Menene gaskiyar shirye-shiryen da kuke wa ita Fatima?
A ƙasa.
Yawwa.
Eh, ina ga ai ba a zo wannan bashar faɗi dai kawai in so kake ka tuno abubuwan da kai baka wannan umar.
Eh, an ce kamar wai kuna mata shirin za a yi mata samu mata wurin sai da abinci da waye, ana ta dai faɗin maganganu cewa Rarara ya mata kaza.
To ai kai In aka ce sharfaɗi yanzu ma cewa aka ƙirƙiri labari na abin da Rarara zai yi ma Fati Mai Zogale.
Zai iya.
Kai zaka sa jari a ciki, zaka sa taimako fiye da tsammanin ka. Ka gane, ba wai ba kai kaɗai ba, duk wanda zai kalla a ce wannan yarinyar Rarara mata waƙa. Tunda har yi mata waƙa ta zama wani abu, to kai ka san abin da za a yi mata ba zai gagara ba.
Na'am.
Saboda haka Fati, ni ba wani abu da zan ce, ya ga wannan tsari na Ubangiji. Abin da baka taɓa tsammani shine ke faruwa, saboda shi fa Allah ma ya yarda duk abin da ya tsara haka ne ke. To amma shirin da zaka ma Fati yanzu shine babban abin da zaka yi mata shine ya za a yi ita burinta ta yi aure. Tunda ko a wannan satin, wannan juma'ar da ta wuce shine za a ɗaura mata aure. Yau ne ko? Yau ne To yau ne ya kamata a ɗaura mata Fati aure.
Yau Juma'a, yau Juma'a.
Saboda haka wannan canjin rayuwar ta samu shine ya ɗaga auren.
To kafa abin da ake zargi ya tabbata.
Sai ce mijin to da Allah ya haƙuri. Me ake cewa yanzu ba ta da natsuwa dan gidan da suke, me ake cewa yanzu gidan ya zama zaman gidan ba nasu ba ne.
To.
Dole sai ta, me aka sai ta canza matsugunni inda za ta samu natsuwa ita da mahaifiyarta. Sannan a zo a yi shirye-shiryen a ce ya za a yi aure, saboda yanzu a je a kai amarya, me ake cewa wanda ma ba a gayyata ba za ka gan shi. In an ce Fati Mai Zogale za ta yi aure a nan gidan, za ta koma Yola ko za ta koma Lagos, to wanda ma bai zuwa ne zuwa zai je amarya.
Za ta yi aure.
To dole yanzu Fati tana buƙatar da za ta yi ta satilin mahaifiyarta tukunna. Sannan kuma sai ta ce to mijina kuma ina za ka kai ni? To duk wannan shirye-shiryen muke, mu burin ta da take da shi na rayuwa shi muke ƙoƙari Allah ya taimake mu mu cika mata. Na farko dai ta yi aure. Wal Allah mijinta ya ga dama ya bari ta sana'a zogale, amma inda maganar zogale ce da tun mun gama ta.
A ɓangaren ka to, ya kaga abin da ya biyo bayan waƙar?
Tasirin.
Eh, ai tasirin mai aka cewa kai ba za ka misalta shi ba. Tunda yanzu mai aka cewa waƙan ta kai lamba 1 a me ake cewa a Najeriya.
Eh, wajen ranking. A matsayin waƙar da aka fi saurara.
Eh, kuma kaga Eh, kuma kaga me aka ce ko da wani mawaki zai kai lamba 1 yanzu, me aka ce ni na riga shi zuwa, musamman arewa.
Duk wani mawaƙi?
Eh, duka ai dai take tunan a lamba 1. Kaga duk wanda zai je yanzu daga baya je. A wannan A wannan shekarar da muke ji kaga mun yi Aisha ta yi wajen ta kwashe wajen wata da wani abu tana yi ba.
Amma dai waƙar dai ta je gurin.
Amma dai bata kai me aka ce bata kai lamba 1 ba.
Yanzu kafin mu tsallaka Mai Zogale, Ai ya kamata ka rera masu kallo da sauraro wani baiti daga cikin waƙar ta Mai Zogale.
Amma ita wannan ta kai, eh. Ai waƙar Mai Zogale kai ma za ka iya, in dai ba me aka ce in dai ba wani abu ka sa a ranka ba.
Ai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi.
Kamar ya wani abu zai sa a ransa. A wai waƙa da bakin mai ta fi daɗi.
Eh, a to ai waƙar Mai Zogale me aka ce ko me aka ce mu ɗin nan ba wai abin da ke ba wai dragging nake ko zan yi ko ba zan yi ba.
To.
Dukan mu nan kowa yanzu ya san waƙar Mai Zogale, in baka riƙe wani baitin ba ka riƙe wani baitin. Ka gane? Fatima Mai Zogale.
Ya kai
Kin wuce ai daƙile.
Su wayannan kalmomin da ka ɗauko ka kasa an ce neman kafiya kake, kamar duk ba su da ma'ana ma.
Oh, to kuma wannan ai me aka ce duk
Na ga marubuta ne suna ta magana. Wai ka ɗauko
Eh, eh, to kaji in aka zo ɓangaren rubutu, shi mai rubutu duk abin da ya rubuta zai iya kare kanshi.
To.
Haka mawallafi ko mawaƙi duk abin da ya faɗa zai iya kare kanshi. Saboda inda marubucin ne ya ce min wannan abin da sai mu warware masa ni abin da nake nufi.
Eh, to ai Eh, to ai tunda ba shi ya faɗa kuma ni na faɗa na gani kuma jama'a sun gani an yi magana.
Ina da maganganu da yawa. Ka gani ba ni na gani ba. Sai kawai ta bani abin da ban gani ba.
Eh, ai Eh, to misali ni ai misali kamar na zo da ɓangaren al'umma ne.
Wannan ai Wato kai zan ba sa ta amsa kenan sai ka labari.
A'a. A'a, ai da bakinka za ka faɗa.
Duk kalmar da na faɗa a cikin waƙan nan tana da ma'anar ta ni a gurina kenan.
To.
Ana neman kafiya amma na tashi sai ka ce musamman ni waƙa ta ai in ka ji me aka ce yawanci maganganu ne suke yawa. Wani dole sai ka tambaye ni.
Magana a cikin magana.
Magana a cikin magana dole sai ka tambaye me kake nufi da kaza. Yawanci ni waƙoƙina suna zuwa da irin wannan abun. To ka gani in an zo ce na yi waƙar Mai Zogale na yi maganganu, kaga ba za a canza ba, za a ce wani sabon abu ba ne.
Eh.